Wannan baiwar Allah dai ta ba mu labarin yadda ta taso, kuma na san ga waɗanda suka fara jin labarin tun a jiya sun san wannan baiwar Allah za mu iya cewa 'yar gata. Shi ya sa ma muka sa ma wannan labarin 'yar fari. Kuma mun dai ji yadda aka kai ta gidan mahaifinta, tunda dai an rabu tsakanin mahaifiyarta da mahaifinta. Ta ce daga bisani dai tun a lokacin da tana bai ta wuce shekara 8 zuwa 9 ba haka ta gudu. Wanda kuma a ƙarshe dai mun tsaya a gurin da take maganar an kai su makarantar dare, kuma a makarantar daren nan suka yi tunani cewar su canja aji, domin dai wasu abubuwa ko dundu da shi wannan malami na Islamiyya yake musu, tunda ana tsoratar da su a gida sai suke ganin kamar wani abu yake zuwa musu daban. To ta ce sun yi ma ɗaya malamin magana kuma har ma ya yadda, wanda ta ce a lokacin kuma a wancan ajin sai ya zama su ne masu girma fiye da wato yaran da suke cikin wannan aji. Kuma muka tsaya a nan a shirin da ya gabata, wato shiri na ɗaya kenan, yanzu kuma za mu shiga cikin kashi na biyu. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To baiwar Allah, barkanki da wato dawowa cikin wannan shiri a kashi na biyu.
Yauwa, barka dai uncle.
Mun tsaya ne a gurin da kika ce an wato wannan malami ya karɓe ku kun koma ajinsa. Me ya faru? Kuma shi wancan malami wanda kuka baro ajinsa wani mataki ya ɗauka?
Gaskiya ba matakin da ya ɗauka, tunda hasali ma ajin ga ajin da muka koma ga ajinsa.
Eh, kuma yana ganin ku a wancan ajin.
Yana ganin mu a ajin. Tunda a sannan ma da muka koma ajin akwai wata yarinya da muka takura mata.
Haka.
To yarinyar ba wai takura mata muka yi haka kawai ba, kamar dai irin haka in tana kallon mu sai mu ce munafuncin mu take yi.
Eh, wataƙila ita kuma tana kallon ku ne saboda tana ganin ku sababbi ne a ajin.
Yauwa. To yarinyar haka sai mu kama ta haka dai, ni da waccan da waccan, to mutum biyu sunansu iri, kusan ma mutum ukun sunansu duk iri ɗaya ne.
A ajin.
Yauwa, ni sunana ne daban.
To.
Su wa'innan mu huɗu ne dama. To ita ɗayar akwai ta da tsoro.
Kuma dama ke masu irin sunanki akwai tsiwa. A haka ne mana.
To ita wannan ɗin akwai ta da tsoro. Gashi dai masu sunansu su ma suna da haƙuri, amma dai wannan ɗin nan gaskiya akwai ta. To haka dai haka dai haka dai yarinyar kullum sai mun mammare ta.
Haka kawai?
Haka kawai sai mun kama ta mun mammare ta.
To, zaluntar ta kuke. Eh, to a cikin aji ko bayan an tashi?
Ko a cikin aji ne ko a an tashi.
To amma wannan labarin da yanzu kike ba mu, a lokacin za ki kai shekara nawa?
Eh, to a sannan zan kai shekara 11.
Za ki kai 11.
Yauwa.
To, dai amma aka yi ta wannan gwagwarmaya kuma duk kina iya riƙewa.
Gaskiya har yau ko yanzu ma in muka haɗu haka in muna hirar sai dai ka ji ana dariya haka.
Eh. Eh, sai kin tuno.
Ba ni kaɗai ba ma sai ma ka ji in wannan ta manta wani ka ji an ce wance ai kin tuna kaza kaza, in ce eh na tuna.
Eh. Akai kaza, akai kaza. Eh, irin dai rayuwar ƙuruciya.
Yauwa.
To mun faro tun daga rayuwar ƙuruciya ne, amma fa akwai abubuwa a gaba masu sauraro, don haka ku biyo wannan labari.
To haka wannan yarinya haka mai tamarinta, in wannan ta mare ta a hagu wannan ta bata a dama, wannan ta mare ta a hagu wannan ta bata a dama.
To. To ita ba wani abu mataki da ta ɗauka?
To ai a sannan gaskiya sai ta kai ta kawo ma makarantar kaf an san mu.
Eh. Ba kwa ji.
Ba ma ji, tunda a sannan mutumin makarantar, shugaban makarantar, su mamata, mahaifiyata da ƙannenta sun yi makarantarsa, makarantar islamiyyarsa haka.
To. To.
Wacce ake tafiya ƙarfe 2 a tashi ƙarfe 5. To ya san mu, to kamar sai ya maida mu kamar wasu ƴan uwansa haka.
Haka, haka.
Yauwa.
Don haka ko sai a ce in ma za a taɓa ku sai a ce ai ƴan uwan su malam wane ne.
To ko an Yauwa, ga ɗan uwan nasa sai ya zo, sai in an ma kai ƙarar mu sai a ce don Allah ku yi haƙuri.
Ah.
To yauwa, to akwai wani shiri da ake yi a wata tasha da ƙarfe 7
Sai ya ba da haƙuri. To.
Na magariba?
Yawwa.
To.
To a sannan muna ji haka.
A makarantar kuke ji?
Eh.
To, ba mu labari, ki ɗan tona musu asiri masu ana karatu suna saurara.
To ai a sannan mamata tana da rediyo guda biyu. Ɗaya sai ta lallace, sai ta suma siyan ɗaya. To kar ka manta wannan wanda muka yi wasan zaɓen nan da shi haka. To ya iya gyaran su fitilu haka, su rediyo haka.
Ya iya gyaran.
Duk ya iya, sai na kai mai. Na ce dan Allah wani gyara mu wani, me zaki da ita? Na ce makaranta in dinga zuwa da ita. Me za ku yi? Na ce shirin wane za mu dinga ji.
To.
A sannan fa kawai ba ma fahimta muke ba, kawai dai mu ji abin.
Ku ji abin kawai.
Mu ji abin kawai.
To amma ya kuke yi, tunda yanzu na san earpiece ake sawa a makala a kunne, musamman mata su fake da hijabi. Ku kuma a lokacin rediyo kuke, rediyon da ita kuke zuwa makaranta?
Kunna ta ma muke yi.
A cikin ajin?
A cikin
Amma dai in ba malami a cikin aji.
Ko da malamin, saboda shi malamin ma a sannan sai ya kamar mun fi ƙarfinsa.
Ku kuma sai kuka sake jiki. To ai wancan malamin shi shugaban makaranta, ai cutar ku yake yi hakan da ya yi da ya ƙyale ku kuka sangalce.
A'a, to ai kuma daga nan kuma suna akwai mun yi rashin ji a makarantar har aka san mu, amma kuma ba ɗaliban da suka yi bajintar da muka yi mu huɗun nan.
Ƙoƙari.
Yawwa.
Eh, akwai dama wanda akan ce ga tsiwa ga ƙoƙari.
To yawwa, sai aka zo ni muna jin rediyon nan, wani sa'ilin mu ji a cikin aji yacce muke yi ita wannan fa kar ka manta iya rediyo ce. Ita kuma ɗayar za ta je ta nemo batira a wajen wasu maƙota.
Ke za ki kawo rediyo?
Ni rediyon mama na ce tabbas nake ɗauko ta. Sai nake ita wannan ta je ta nemo batira, sai ta je wajen maƙwabciyarsa sai ta ce maman wance, in ji baban mu ta ce in kina da batir ki bata guda ɗaya. Ita kuma matar ba ta ba da ɗaya ba, in ma babu sai ta ba da kuɗi a je a siyo. To a haka a haka sai in aka gama ji sai mu kashe ko mu shiga aji, ko kuma in a cikin ajin muka fara ji a nan dai haka. In kuma ba aji muka fara ji ba sai mu ce wa malamin za mu je mu fitsari da ɗaiɗai da ɗaiɗai.
Sai ku je ku maƙe ku yi ta ji.
Yauwa, har sai an gama, tunda a sannan akwai wani tudun ƙasa a bayan makarantar mu. Ana cewa wai kabari ne a gurin, to mu babu abin da ya shafe Saman ma muke hawa mai ɗungurungun.
Sai ku je ku hau. To amma su wa'annan malamai ba su taɓa zagayowa su gan ku ba?
To ai da yar tafiya kuma ba za su ka za mu je ba.
Eh, sai ku je ku hau kan kabari ku saurari rediyo.
To in ma kabarin ne, amma ba kabarin ba ne ba.
Amma dai ku dai a lokacin cewa ku ake kabari.
Eh, mu hau abin mu mu ji rediyon mu mu gama. To ana nan ana nan haka sai malamin sai ya fara mana kamar irin haka kora da hali ne za a ce ko me.
Shi wannan shugaban makarantar? Ko malamin ajin da ko koma?
Shi malamin ajin da muka koma.
To.
Sai yake cewa shi ya yi da na sanin ma karɓan mu haka tunda mun zama kamar ba ma jiya.
Ai eh mana, ai ba zai ji daɗi.
Yawwa.
To amma ku a lokacin duk wannan abin da kuke, ya maganar idan ya zo ya biya karatu, ƙwaƙwalwar tana ɗauka?
Gaskiya tunda a sannan ɗaya bayan ɗaya sai an tashe mu mun biya.
Kowa sai ya biya.
To ai shi yasa wani abun ma yake ɗaga mana ƙafa.
Saboda za ku ta rashin jin, amma in aka zo aka tashe ku za ku biya.
Yawwa.
Haka.
To haka dai haka dai muna yi muna yi sai wata rana ita wannan mai samo batiran sai babarsu tana sai da irin kayan yara haka. Sai ta samo mana zabibi. Farko zabibi ta samo mana.
Me zabibi?
Wani abu ne zabibi, ana rini da shi haka, masu rini suna amfani da shi. Ni kuma sai na ɗauko ƙwallon mamata.
To me kuma za a yi?
To haka dai sai muka samu zabibin nan. Da muka samu zabibin nan sai muka shashafa da a bakinmu kamar jan baki haka.
To.
Wannan ƙwallon duk muka bi muka shashafe fuskokinmu da shi.
Ai kamar da a dama sai in ga kamar ƙwallon dama can mutanen kamar suna shafa ƙwallon a baki ai a matsayin kwalliya ko?
Mu ba a baki ma muka shafa shi ba. Mun yi su fashin goshi su haka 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 dai, musamman dai
Ɗan ƙauyawa dai ake cewa ko
To ita kuma wannan ƙanwar mama tawa sai ta siyo mana biskit a cingom.
To.
Sai ta ce yacce za a yi tafiya za mu yi muna tauna ya san mun isa.
A'a, to 'yan matanci kenan abin. A'a, to ai yanzu ne na fahimta.
To sai muka tafi muna tattauna cingam ɗin.
Kuma a lokacin kika ce shekara nawa?
Gaskiya a sanan shekarar mu 11.
11 a lokacin, amma dai kun yi girman jiki.
Kusan duk sa'anni ne. Eh to yanayin kulawar ka ka san in kana jin daɗi haka.
Eh, za ka ga kulawar a girman, yanayin girman haka akwai bambanci.
Yawwa. To sai muka gama.
Muna tafiya haka muna cin cingam, sai muka je a sannan kuwa muka yi ɗauri ture, wannan irin ɗaurin da.
Duk dai malama aka yi wa.
Yawwa, duk shi muka yi wa.
Saboda kawai ya nuna cewar ku kun zo kun dame shi a ajinsa.
Yawwa, da muka tashi muka wannan ɗauri, muka yi tafiyar mu, muka tafi ajin, muka ranar ma ba a sa hijabi ba.
Hijabin ma ba a saka.
Gyale muka samu duk muka sassaƙa ma jikinmu.
To.
Gyale irin kuma yafan 'yan ƙauyen nan.
Kuma a ƙa'ida akwai uniform ne a makarantar?
Hijabi ne.
Normal hijabi kawai, duk hijabin da kake da shi zaka iya sakawa.
A'a, an fitar da hijabi.
To, hijabi ake sa a matsayin uniform.
Eh.
To.
To sai muka tafi muna yana zuwa sai ya kalle mu. To dama mun shirya su wa'annan, ita ɗaya da take ta ga abun ba na ƙara bane ba, sai ta ce ita dai babu ruwanta. To da ke matsoraciya ce haka, sai muka tare ta hanya, sai muka dinga duddungure mata kai.
Ita wacce?
Ita
Wannan wanda kuke ta duka ɗin nan a baya?
A'a.
To.
Wacce take a cikin namu.
To.
Ai da mu huɗu ne.
Eh.
Sai muka dawo mu uku.
Ita wancan
ta daina biye mana, amma dai za mu
Wataƙila an mata faɗa ne a gidansu.
Za mu tafi dai.
Amma duk wannan abun ku a lokacin a gida ba a san kuna yi ba? Ba a taɓa kai ƙarar ku ba gida?
Gaskiya. Ai
Tunda makarantar nan ai kawo ku akai.
Eh, sakamakon wannan shi malamin shugaban makarantar Yawwa, ya sani kam, yana ɗai ɗaga mana ƙafa ne.
Kuma ya san duk kuna yi. To.
Kuma ba a taɓa dukar mu ba har muka bar makarantar.
Duk wannan abun. Duk wannan abun ba a dake ku ba?
Gaskiya ba a dake mu ba.
To.
Sai
Amma an taɓa muku nasiha a cewar ya kamata ku daina saboda gashi gashi makaranta abin da take buƙata?
Sosai ma.
Ana muku nasiha.
Ana mana malamin idan ya ga ya yi, to mu kuma sai mu nuna mai ai mu mun fi shi.
Eh. Eh, ku a lokacin 'yan matanci ya yi.
Sai ya sauko.
In a ƙauye ne ma aure za a yi muku a lokacin.
Gaskiya kan a sannan.
Haka.
To sai ya sauko, sai ya dinga wance da wance kamar ya kuka. Dan akwai sanda ya ce ni wallahi na sani ma ban karɓe ku ba.
Allah sarki.
Ana nan ana nan haka. Sai washe garin abin nan. Sai za mu tafi makaranta, sai wancan da wancan suka ce aikin san me yau a yi aljanan ƙarya.
To.
Sai na ce kai, ba zan yi aljanan ƙarya ba.
Eh.
Dan ummawa na ta ji labari na san da kuwa zan yi.
In kika yi aljanin ƙarya.
Yawwa.
To ku a ina kuka ji labarin ana yin aljanin ƙarya?
Wallahi kawai. Na ce ni dai ba zan ba, amma in an tambaye ni dama kuna da aljanu, zan ce eh kuna da shi.
Su wanda suka ce za su yi aljanin ƙarya.
Yawwa.
To.
Sai muka tafi haka, sai su dinka yin aljanun ƙarya haka har muka ji. Hankalin malamin sai ya tashi.
To ya suke yin aljanin ƙarya?
Normal mai aljanu haka.
Su ta ihe ihe?
Za su faɗi ba ihu ba komai.
To.
Dan ita ɗayan ma har shaƙo mutane take yi.
Kuma duk gangan.
Duk gangan ne.
To daga yau in dai aka yi irin wannan a fara zana
Eh, ai duk dukan da za a yi mana kuma a sannan muna shanyewa. Ba za mu nuna ba.
Eh, kun saba da duka. To.
Wallahi ba mu saba ba, tunda a gidajenmu ba a dukan mu.
Eh, to amma kuma ba sai a ɗauke su a kai su gida a ce wa'annan yaran yanzu mu mun haƙura da su, aljanu ne da su ba?
A'a, malamin mu dai haka shi da shugaban makarantar haka aka haɗu aka yi, sai a yi musu a can, sai su dawo, sai a tambaye su wace ce wannan, sai su ce wance ce.
Ruƙiyya. Eh.
To bayan an
Ta ana so a gane cewar yanzu sun dawo normal. In aka tambaye ki, an aka nuna ki a ce wace ce ke, sai ki ce su ce wance ce.
Yawwa. To sai mun tafi hanya kawai sai mu sa dariya mu ce ai wannan abin yayi, gobe wanne za a yi? To ana haka ana haka.
Kuma kullum sai an tada aljannu.
Ba kullum da abin da za mu fitar da shi.
To.
To wata rana sai muka ce wancan ke ita wacce take yin na har da shaƙo mutane, sai ta ce kamata yayi yau ni zan yi kukan jaki.
Subhanallah, a cikin aljannan?
A'a, kawai wai mu je mu kowacce da kukan da ta yi, ni aka ce in yi kukan akuya, tun ba mu iya ba muka zauna muka yi ta training, muka yi ta training.
A'a. Kuka yi ta koya.
To ita kanwar mama tawa sai aka ce ta yi kukan mage. Dukkan muka zauna fa kamar wani arziki.
Ai a lokacin kaman kanwar mama taki ai kaman ta girma.
Duk sa'anni ne ni da ita.
To.
Duk sa'anni ne da ita. Dan in ka ganta ma yanzu zaka zata kamar ma na ɗan girme ta tunda na ɗan fita jiki yanzu. To haka sai muka je ni malamin sai ya dake mu, wannan tai kukan da ta ce za ta yi, wannan ma ta yi, zannan ma ta yi.
To.
To ni kuma sai aka ce kukan akuya zan yi.
To.
To muna tafiya muna tafiya.
Kin yi kukan akuya?
Na yi kukan akuya kam.
An gwada mana mu ji kukan akuyan nan.
Ita kuma sai ta ce meow.
Kukan mage.
Yawwa. To na wancan ne ban iya ba, dan shi kukan akuyan zan wani sa'ilin da ne zame min jiki ina yi tamkar sai ka zata akuya ce a waje.
To. Da Allah ki ƙara yi masu sauraro su ji. A'a.
Aka dai muka yi ta yi.
Muna tare da ke.
Muka yi ta yi haka to duka sai ya mana banza ma. To ita wannan ƙawar tamu mai aljanun shaƙowar sai ta ce mana akwai wani gida ana saida awara. Mu dinga zuwa a kuɗin Laraba muna siye da shi.
To.
In sati ya zagayo ba ma ba da kuɗin Laraba. In an ce kuɗin Laraba wancan sai ta ce babansu ya tafi Onitsha. Inda muna yara amma akwai mu da karin magana sosai kuma ba zama muke a koya mana ba wai haka.
Haka.
Kawai dai muna yi ne. To haka dai haka dai sai wata rana mun je gidan siyan awara. Tunda a sannan ma sai ta ce diddiga za a ba mu, a ba mu ita a sannan ₦10 ne kuɗin Laraban nan.
To.
Idan aka ba mu mu ci awaran nan da yawa da yawa mun zo gida mu ƙi cin abinci. Diddiga awara.
To amma kuɗin Laraban ya ake tunda dai wajibi ne an san ana baku a gida.
Ta muke sai ran Asabar.
To.
In Asabar ta zo kuma sai mu ƙi bayarwa.
Sai ku ƙi bayarwa.
Yauwa.
To sai a ƙyale ku?
Ai an riga an ba mu, to ya za su yi da mu a sannan?
Eh.
Tunda shi malamin da aka sauya mana aji, tunda muna da hazaƙa, shi gani yake ba komai ba ne ba in dai zaka mai da hankali kai karatu shi babu ruwansa.
To.
Zai dai ta yi muku faɗa to haka haka sai muka fara girma sai aka yi wani hutun makarantar boko haka.
To.
Sai na ce wa babanmu zan je gidanmu, gidan babana.
Gidan babanki.
Yawwa.
Can inda kika gudo ɗin.
Yawwa da ƙyar.
Lokacin girma. Inda kila lokacin shekara 11 ko 12 haka.
Yawwa. A mun shiga 12 wannan ma sosai.
Eh.
Sai ta ce to shikenan amma kwana nawa na ta bani kwana 7.
To.
Haba daga kwana 7 aka tafi sati ɗaya.
Duk kina can?
Aka yi biyu, aka yi uku, aka yi huɗu.
To a lokacin daɗin gidan kika ji?
Ba daɗi ba ne ba.
Eh.
Babanmu in na ce zan taho sai ya ce in bari sai gobe.
To.
Ko kuma ba shi da kuɗin motar da zai bani. Haka dai haka dai to kuma da ƙanwata na taho mamana ta haihu a gidan.
A gidan. Don haka da ita kika taho.
Ta yi ƙanwa. Yawwa. To yau da gobe yau da gobe ba mu ta ji shiru wata rana ana sallan magariba sai gata.
To.
Ta zo. Ana zaune ana zaune to kar na yi mantuwa a can gidan sai girma ya kama ni.
A can gidan.
Yawwa to ban san yacce ake yi ba. Sai akwai yayata babba 'yar babana kenan tana aure a gaban gidan baban namu.
To. Lokacin a can gidan mahaifinki kenan. Kin ga kin riga kin baro gidan mahaifiyarki.
Yawwa.
Wannan zuwa ganin babanki gidan babanki a nan ne girma ya kama ki.
Yawwa. To ni sai na ja bakina na yi shiru.
Ke kika je wajen To.
Ina jin tsoro. Sakamakon saboda kar in je ko za a duke ni ko wani abu. Sai yayata ɗayar ta biyu sai ta lura.
To. To.
Sai ta je ta gaya wannan yayar tamu. Sai ita kuma yayar tamu sai ta gyara ni ta baya aka siyo min da abin da ya kamata. To haka dai haka dai sai jikina ya dinga sanyi na daina walwala haka.
Gaba ɗaya a lokacin.
Yawwa.
Wannan rashin jin kuma duk ƙila ma ya yi ƙasa.
A'a bai ƙasa ba sai abin da ma ya ƙaru kam a sannan.
Eh. Eh, to.
Ai a sannan ba ni da abokin yi a nan.
Eh, lokacin tunda kin je ganin gida ne da haka.
Eh. To sai haka wannan yayar tawa sai ta je ta gaya wa mamarmu.
To.
Matar babanmu kenan da ke mama muke ce mata.
To.
To haka muna ta yi muna ta yi da bamu ta zo ɗauka ta sai aka sanar da ita. Aka haɗa min kayana da daddare ina ta murna yau zan kwana a gida. Ai da muka je gida, babanmu ta tasa ni a gaba faɗa faɗa da tsoratarwa.
Na faɗa dai da ake na girma.
Yawwa.
Girma ya kama ki da sauransu.
A sannan na fara sanin hankali na haka. To tun da sanda na fara shekara 12 ne ba sani na yi ba.
Ina tare.
Babanmu ita za ta yi mun komai da su canja komai wanke komai haka. To ba da manta sai muka je muka yi kwamin ɗin makaranta.
Common interest da ake yi.
Yawwa sai muka shiga makarantar secondary school haka. To ana ba mu kuɗin makaranta eh.
JS1.
To ba ma da ke makarantar babu nisa kar ka manta ɗawainiyar makarantar nan ma da kakata da mamana su suka haɗa kuɗi suka yi min.
To.
Sai da aka sisiyi komai da komai. Sai ƙanin mamata sai aka bashi sai ya kawo sai ya ce wai in ji baban wance gashi.
Tunda a sannan har da ƙanwa ba mu da aka haɗa aka yi siyayyar.
Haka.
Sai aka ce gashi in ji har da ita. Ba mu ta karɓa, ta yi godiya, ta yi godiya, da mijinta ya dawo.
Kuma nan ku ita ce ta je ta haɗa.
Ita ta ba da kuɗi.
Wato dai na fuskanci duk ƙoƙari take ta fitar da ke kunya a wannan gida wanda ba gidan mahaifinki ba.
Gaskiya ta ma yi.
Ta fitar da ke kunya.
Gaskiya in ba yanzu ba, gaskiya in suna saurara ma ba za su ce wasu ga yadda ake ba. To a kusa da gidanmu akwai wata mata da sana'ar babanmu inda take ba ta yi. Sakamakon gidan kamar na gado ne, suka ce ba za a yi ba yanayin sana'ar ta, sai take zuwa wani gida ta ce ta zo ta yi, ta ware mata waje haka. To mata gidan mai mutunci ita ma haka.
Haka.
Dan har na koma ma kwana da zama a wajenta.
A wajenta.
Kwana kawai kayana ne ba sa gidanta. Ko unguwa za ta sai ta haɗa, kamar na koma jikarta nan ma kaga na ƙara samun wani gata haka. To ana haka ana haka, akwai wata nan ma jikarta tana gidan babanta haka. Sai ita ma ta dawo, sai muka haɗu mu biyu. Dan daga baya ma har mun shaƙu, ita ma yarinya sai ta zo ta rasu.
Haka.
Daga baya. To haka muna ta tafiya, muna ta tafiya a makarantar da secondary school mun shiga. Komai ɗawainiyar makaranta mahaifiyata ce, komai daga ita sai 'yan uwanta da kakarmu, bana manta kai, Allah ya saka musu ma dai da alkhairi.
Amin summa.
Komai da ake yi wa yarinya sun tsaya sun min.
A lokacin.
Gaskiya ni in an ce ma ina da uba ta nake ya mutu.
A lokacin.
Tunda a sannan duk abin da uba zai yi ma 'yar shi, mahaifiyata ta yi min. Kuma ko me nake so haka za ta yi min. Ko da ita ba ta so kam.
Haka.
Sai na ce muna ta tafiya, muna ta tafiya haka. To sai girma yau da gobe sai na daina shiga cikin mazan nan. Komai rayuwa sai ta dawo. Sai na koma rayuwa a gidan kakanmu. Tunda ban mun dawo ma kusa, har sai na koma ma kwana a gidan gaba ɗaya.
Haka.
Ni da ƙanwar babanmu. Ga shimfiɗar ƙanwar babanmu, ga tawa, ga ta kakanmu. Haka muke yi, da safe mu tashi mu tafi wata makaranta asuba kuma.
Duka.
Eh, da wannan ƙanwar baba ta mutu akwai wani malamin makarantar, malaminmu ne dama na makarantar allo. Wannan gidan da muke zuwa muna yara ana kitso, to ita ta kai ni makarantar. Su kuma ƙannen babanmu ne na kai su.